Tantance gaskiya daga ƙarya. Meye hanyar da al'ummar musulmi za a fidda ku daga ruɗani? Wace hanya za a bi ku san waye mai gaskiya tsakanin su da suke cewa zagin sahabbai nake, da ni da nake cewa ƙarya suke mu, kare addini nake, matsala ce ta taso addini nake iyayi gun a ga an kauce mata? Hanyar nan ɗaya ce. Malaman da suke ta maganganun nan suke amfani da sanayyar fuskokinsu gun jama'a, kowa ya gansu, kowa ya ji su. Ya kamata jama'a ku lazumta musu zama da ni ba tare da wani kaucewa ko wani noƙewa ko wata dabara ko da'awa ba. Yadda suka fito suka ce abin da nake nan zagin sahabbai ake, rusa addinin musulunci ake, dan me ba su zauna da ni mu tabbatar da haka ba? Kalmomin da suka gaya muku, me yasa ni da su ba za mu zauna su tabbatar min da haka ba? In dai maganar nan ta gaskiya ce tsakani da Allah, ko ba karatu akwai hankali, za su faɗa zan mayar, ko ba ilimi hankali zai aiki. To me yasa suke gudun haka? Yanda an yi magana su zo mu zauna, sai a neme su a rasa, sai a ji wasu muryoyi kuma daban suna fitowa. Amma gun tunzura jama'a na isa su yi magana ta, sai gun da za mu tattauna da su su ɓuya. Yanzu gashi an kuma koma wannan yanayin, sun tunzura jama'a sun ɓuya. Ni kuma ina cewa ba haka ya kamata ba. Kamata yadda kuka fito ka faɗa a ɓata ake, ɓatarwa ake, zagin sahabbai ake, kuma zauna don a tabbatar da al'umma su gani. Ni ina cewa ƙage kuka yi mu, akasi ne ma abin da nake faɗa. Duk abin da kuke faɗa shubha ce, wanda in mun zauna gaba da gaba insha Allah al'umma za su ga haka. Bisa takadiri, na ji a cikin su wanda yake cewa littattafan nan sun wuce shekara 1000 da rubutawa, sai yanzu kai kaɗai ka zo ka gane wannan. To kun ga wannan maganar, ta ya za a yi mai sauraro ya gane shubha ce? Ta ya zai gane kwana ce? Ta ya zai gane kaidi ne a cikinta? Sai in ni da yake nufi da magana ina zaune tare da shi. Kai kaɗai ka gano? Wanda bai sanya abin yake ba sai zata yi haka ne. Ne shekara 1000 yau ni kaɗai na gano, wanda kuma ko kaɗan akasi ne. Idan misali ni ya gaya wa wannan muna zaune, cikin sauƙi zan nuna masa wurare, kuma ya ja baƙin da kansa da zai tabbata wa duk mai sauraro ba ni kaɗai na gano ba. Kai hasali ma abin da nake faɗa shine asali, wannan da yanzu ke ta ihu a kansa daga ba aka ƙirƙira. Bisa misali, a cikin matsalolin da na tauna masu mugun haɗari, na tauna matsalar jana'izar ma'aiki. Maganar jana'izar ma'aikin nan jama'a, a iya abin da littafai suka tabbatar, Imamu Ali ne ya jiyar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imamu Ali ne ya wanke ma'aiki bayan wafati. Imamu Ali ne ya haɗa shi likkafani. Imamu Ali ya sa shi kabari. Amma abin da yake faɗa, ɗibta hayyan wa mayitan, ka kamsasa ka daɗaɗa mai rai, ka kamsasa ka daɗaɗa bayan baranka. Jama'a, ko kun san a cikin littafan nan da ake cewa sun wuce shekara 1000, yana nan an canja jana'izan nan, an ƙirƙir al'amura da za su iya rushe annabta su sawa al'umma shakku game da ma'aiki. An canja maganan da Imamu Ali yake faɗa mana game da yadda shi ya sa annaba kabari, an ce a'a yana wari aka sashi ya kumbura. Yana nan da isnadai na wannan da ake cewa na saba musu, na saba musu, wanda yana cikin abin da ya jawo dogon karatun ma da yanzu na shiga nake. Wani malami ya ɗauko farmaki cewa na taɓa Imamu Zuhuri. Na ce to matsalar shine ina da masaniya kan Imamu Zuhuri da baka da ita. Na kuma buɗe shafin, har yanzu a karatun nake ban gama bashi amsa ba. Na ce ko ka san Imamu Zuhurin nan yana cikin wanda suka yaɗa batun annabi ya kumbura yana wari kan a rufe shi? Yanzu wannan zan ci gaba da kallo imami, kai kana da uzuri baka san wannan ba, amma ni ban da uzuri na sani. Na kuma dinga faɗan maraji'u zuwa yau ba wanda ya tari, duk da wannan bata sa ko je zausi, duk da sun gani a cikin littafin an rubuta ƙasa ba ta cin naman annaba, amma Zuhuri ya faɗa ta ci na annabi. Kenan in mun bi ta wannan zance, Zuhuri ya rushe annabta, tunda in dai annabin mu annabi ne, ya ƙasa ta ci namansa? Duk wanda ya kumbura ya yi wari, ma'ana ya riɓi, ƙasa ta cinye shi. Wannan yana da littafai.
Amma sai a ce wayar gaka, maganganu suna na shekara 1000. Ita wannan magana ita zan ce da su wayar gaku. Imamu Ali shi ya jiya, shi ya wanki, shi ya sa likafani, shi ya binne ma'aiki. Ya ce hayyan wa magitan ɗibta. Maganan nan yaushe aka kirkire ta? Bayan shekara 90 da rasuwar ma'aiki ta fito. Duk waɗanda su aka safarar magana a harshen su ba a haife su ba sanda annabi ya rasu. Kenan waye ya zo da katsaran magana? Ni yanzu da nake musu inkarin wannan ƙazamar magana, ko su da suka kirkire ta bayan wafatin ma'aiki da shekara 90? Su Ikirma, su Abdullahi Albahi, su Zuhuri, su Muhammad bin Alkasim ibn Abubakar da makamantansu. Na yi karatun nan, amma misali nake saba. Sai a yau a samu wani yana narke, yana lamshi, yana ƙaryar da aure ilimi, yana cewa wayar gaka. Ku zan cewa riga ku, domin matsalar ta wannan abin da yanzu yake cikin littafin da nake musa shi, daga baya aka kirkire shi. Babu ba wanda ya san jana'izar ma'aiki a wannan mummunai ne aka yi ta daga waɗanda aka yi ta aka yi jana'izar da su. Ashe maganar da yanzu nake faɗa, inda za mu zauna da su ruwa zai koma kwari, ita ce asalin addini. Wannan kuma gajeren takadiri ne na faɗa. Haka duk sauran matsalolin da na faɗa suke. Misali, matsalar jinyan ma'aiki, magana yadda ya bar duniya, riwayoyin da suke cewa yana wayo wayo, yana cewa mutuwa na da ciwo, mutuwa na da raɗaɗi, da sauran al'amura ƙazamai da duk na tauna su. Wanda in muka koma ainihin riwayoyin sai ya za mu samu waɗannan daga baya suka zo a bakin su kansu ma masu sukan ma'aikin Allah ɗin, masu faɗar wannan maganganun kansa, ainihi ba sa faɗa, daga baya suka ƙirƙira. A ƙarshe ne can da rigingimin hilafa suka yi tsamari, maganganun nan suka yi ta fitowa, amma a farko babu su. Wannan abin da nake faɗa shine asalin addinin. To amma kai yanzu kai ba za ka san wannan ba. Shi yanzu wanda zai zo ya ziga kai ce kawai ana zagin sahabbai. Ma'anar zagin sahabbai fa shine waɗanda suka ruwaito maganganun nan na ce ban yadda da su ba, an keta ma'aiki kuma a waƙi ba a yi ba, ba su faru ba. To amma ba zai gaya maka me shi wanda nake musawa me ya ce ba, ba zai faɗi ni me na ce ba, sai ya janye duk wannan, sai an zagi sahabi, me aka ce shine sai su yi tsit, saboda za a faɗi me suka ce, me na ce. A nan al'umma za su gane zalunci ne baƙi ƙirin aka shirya shi, kaidi ne. To don haka dai ba na son tsawaita maganganu, domin maudu'an nan sun fi guda 100, sun haura 100. Na tauna su daki-daki a majalisai shekaru aru-aru ana ta yi. Daga ciki har magana waɗannan hadisai da ake ta ƙuzun cewa yanzu kai ka gano kuskuren waɗannan hadisai, yanzu ne kai kaɗai ka fahimto. Jama'a, ba yadda za a ku gane kullin da yake cikin magana nan sai idan ni da mai wannan magana mun yi fuska da fuska.